Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San ya fice daga jam'iyyar APC, yana mai cewa Najeriya na cikin mawuyacin hali a yau. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon minista kuma babban lauyan gwamnatin Muhammadu Buhari ya yi murabus daga jam'iyyar APC mai mulki. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San ya ce ya ɗauki matakin ne saboda taɓarɓarewar lamura. Hakan na cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Tsohon ministan ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bayan shawarwari da tunani mai zurfi. Malami ya tabbatar da cewa bayan nazari mai zurfi ya yanke shawarar shiga jam'iyyar ADC domin kawo sauyi a Najeriya. Malami ya ce ana yawan zubar da jini a Najeriya kuma babu tsaro kwata-kwata, musamman arewacin ƙasar. Malami ya taɓo batun tattalin arziki, inda ya soki gwamnatin APC da durkusar da komai wadda zai kawo ci gaba. Malami ya ce ya shiga ADC domin adalci, kwarewa da farfado da ƙasa, inda ya ce ya gaskata cewa tare da haɗin kan jama'a za a yi nasara. Ya ce har yanzu shi ɗan jihar Kebbi ne kuma zai ci gaba da kare muradinsu a yaki domin makomar al'umma ta gaba. Ya shawarci 'yan Najeriya da cewa lokaci ya yi da zai tashi tsaye a cire tsoro domin kwato ƙasar, inda ya ce Najeriya mallakin kowa da kowa ce.
Jama'a jihar Kebbi, salamu alaikum. Kamar da kuka sani, sunana Abubakar Malami, kuma ni ɗan jihar Kebbi ne, ɗan uwanku, abokinku, abokin mu'amala kuma masoyinku. Ina son in amfani da wannan dama domin in sanar da ku, bayan tuntuɓa tsakankanin masoya, musamman 'yan jihar Kebbi, 'yan uwa, abokan tarayya, abokan mu'amala da kuma abokai na manufa ta siyasa, cewa a wannan rana, rana ta 2 ga watan 7 shekara ta 2025, mun daidaitu akan yanke hukunci na barin jam'iyyar APC. Kuma mun sanar da jam'iyyar APC a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma da kuma mataki na ward, kamar yadda tsari na doka ya sharɗanta. Ina kuma son in amfani da wannan dama in sanar da ku 'yan uwa masoya da ainihin abokan mu'amala ta siyasa da kuma mu'amala ta rayuwa cewa bisa ga wannan tattaunawa da wannan hukunci na barin jam'iyyar APC, mun kuma daidaitu akan matsaya ta shiga jam'iyyar ADC. Kuma a wannan gaba nake sanar da ku cewa jam'iyyar ADC, African Democratic Congress mai alama hannu, ta ce jam'iyya wadda muka yi ittifaki a kanta bisa ga tattaunawa, amincewa da kuma yarda abokan mu'amala ta siyasa da kuma mu'amala ta rayuwa.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.